Shi yasa a nan ‘yan uwa ina jan hankalinmu ga baki ɗaya, wallahi mu sa zuciyarmu ta zamanto tana da alaƙa da Alƙur'ani, kan mu yarda mu shagaltar da zuciyarmu da music da waƙe-waƙe. Me yasa? Saboda duk abin da ya gamu da Alƙur'ani zaka samu sai yayi falala, babbar falala wadda babu mai irinta. Malamai suka ce mala'ika Jibril a cikin mala'iku ba wanda ya kai shi daraja a wajen Allah. Me yasa? Suka ce saboda shi ne Allah Maɗaukakin sarki ya baiwa damar ya sabkar da Alƙur'ani. Shi aka baiwa, shi ake gaya ma Alƙur'ani ya zo ya kawo wahayi ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan dalili sai Allah ya fifita shi a cikin sauran mala'iku. Idan ka diba a cikin al'ummomi, an yi al'ummomi masu yawa, amma aka ce al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ta fi yawa. Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون.
Allah ya saka da alkhairi Allah ramma. Kaga Allah madaukin sarki ya ce ku al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam ku ne mafifici a cikin al'ummomin da aka yi, wanda Allah ya halicce su tun daga lokacin annabi Adam har lokacin annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma menene ya ɗaukaka darajar ku? Duk da a wannan ayar Allah ya bayyana ya ce ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Abin da yake ɗaukaka darajar ku shine kuna umarni da kyakkyawan aiki, sannan kuna hani da mummunan aiki. Amma da me ake umarni da kyakkyawan aiki? Da me ake hani da mummunan aiki? Da Alƙur'ani ne. To shi yasa malamai suka ce kuma kaga Alƙur'ani da ya zamanto ya haɗu da al'ummanmu, sai Allah ya fifita wannan al'umma akan dukkan al'ummomi gabaki ɗaya. Abu na gaba, a cikin kaf halittun da Allah ya yi cikin mutane gabaki ɗaya, babu wanda ya yi mi ya kai manzan Allah sallallahu alaihi daraja. Malamai suka ce saboda manzan Allah shi aka sabkar ma da Alƙur'ani. Shi yasa ƴan uwa wallahi mu ta'alan mu allakar da zukatanmu da Alƙur'ani. Domin me yasa? Saboda Alƙur'ani duk wanda ya rabu da shi wallahi darajar shi ƙaruwa take. Allah madaukin sarki ya ƙara mana daraja. Kai bari in kai mu ma ƙarshe, a ranar tashin alƙiyama kaɗai sai Alƙur'ani ya nuna bajinta. Duk wanda yake tare da shi, duk wanda yake karanta Alƙur'ani, wallahi a ranar tashin alƙiyama sai Alƙur'ani ya nuna tabbas wannan mutumin yana karanta Alƙur'ani. Bal ba ma a hilin alƙiyama ba, in an shiga aljanna abokai ne wane da wane, wane abokin wane ne, shi wane yana zuwa makaranta yana harda Alƙur'ani, shi kuma wancan baya zuwa makaranta yana dai sallolin shi, ya samu aljanna. To a ranar tashin alkiyama sai Alƙur'ani ya bayyana bambancin ku. Za a ce ma mai karanta Alƙur'ani iqra wartaqi warattil kama kunta turattilu fid dunya. Ka karanta Alƙur'ani ka rera shi. Shi yasa Alƙur'ani ana so ka karanta shi da kyau, ka ringa hawa domin matsayinka a aljanna inda ka hardace a cikin Alƙur'ani. Ayar ƙarshe da ka hardace, in izihi 10 gare ka, daga ka kai wannan matsayin shikenan matsayinka ya tsaya. Su Alaramma Allah maɗaukin sarki ya ƙara musu albarka, zaka ga suna wucewa suna ce maka bai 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 bai. Domin me yasa? Sun hardace Alƙur'ani, za su tai can sama. Alƙur'ani ashe har a cikin aljanna sai yayi ƙoƙarin ya nuna maka iya da me yake da suna power, iya da falala akan wanda za su tsaya ba su yi karatun Alkur'ani ba. Shi yasa ƴan uwa nasiha da nake mana, mu mai da hankali akan karatun Alkur'ani, domin wallahi duk mai karatun Alkur'ani wallahi ba zai taɓa taɓewa ba. Babu zancen taɓewa a cikin karanta Alkur'ani. A da ana rena masu karatun Alkur'ani, sai a ce ai in kayi karatun Alkur'anin ma baka arive. Idan na ce arive a yarensu shine ai ba za a baka wata ma'aikata ba, ba za ka zamanto DG ba, ba za ka zamanto shugaban wata entreprise ba, ba za ka zamanto ma'aikaci a gwamnati, a ma'aikatar gwamnati ba, ba za ka yi kaza ba, za ka yi kaza ba. Wai an rena masu karanta Alkur'ani. Amma a wannan lokacin wallahi alhamdulillah Allah yana ƙara bayyana falala Da kuma girman masu karanta Alƙur'ani. Kuma wallahi har a wajen Allah babu bambanci, kai a duniyan ma babu bambanci, ba a bambantawa, afwan, ba a haɗa su, ba a gamawa. Misali, in an zo sallah, kaf 'yan cikin unguwa da dattijawa da samari da matasa da yara, in an zo za a ba da sallah, ba kowane shaci faɗi, ba kowane ɗan duniya ake tura ya ba da sallah ba. Sai a ce ina wannan ɗan ustazu nan mun ga yana koyawa, yana zuwa makaranta, ashe ga ranarka. Lokacin da za a gana da Allah, ba wanda zai shiga ana neman ka, wannan kaɗai bai isa falala a gare ka ba. Amma kaga mutane suna ɓata lokaci akan Alkur'ani, akan wani abu wanda ba Alkur'ani ba, suna can music. Kullum in ka ɗauki salulan mutane, waƙa, waƙe, micece, kaza kaza, ba za ka samu Alkur'ani ba. Shi bakin shi da Alkur'ani, ya zo masallaci ya tardo liman yana karatun sallah, sai ya saurari Alkur'ani, amma da ya bar sallah shi kenan shi da Alkur'ani. Wallahi dan uwa kayi asara, wallahi yar uwa kin yi asara in dai haka ne ya zamanto ɗabi'a ki.